Barka da zuwa Ash Multimedia. Danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode.
Masu sauraro, Assalamu alaikum, tare da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. Barkanku da sake kasancewa da mu a cikin ci gaban labarinmu. Sanadin Mahaifina kashi na 8. Bismillahir Rahmanir Rahim. Daɗin ya ce, "Ki tashi ki bani guri, ban hana ki bin Jannat ba, amma ki sani idan har kika bi ta, to ke ma kin bi gidan nan kenan." Tashi ta idanunta cike da ƙwalla ta bar ɗakin. A ƙofar fita ta ci karo da Ummu. "Lafiya, me ke faruwa ne? Na ga Safina ma tana falo tana kuka." "Babu komai," Mummy ta faɗa sannan ta wuce kawai. Ummu na zama ta kalle shi ta ce, "Amma Alhaji, ya kamata ka duba wannan lamarin. Na san wannan damuwar tasu akan Jannat ce, don Allah ka yi haƙuri ka dawo da ita. Kamar yadda kuke son Jannat haka ni ma, don haka ku bar min ita in hukunta ta. Hukuncin ya yi tsauri domin an ce a hotel take zaune. Ka hana kowa ya karɓe ta. Zama ƴa mace a hotel ba mutunci ba ne. Wasu har sun fara tunanin ko ka yi disowning ɗinta. Ni na haife ta, ta yaya zan yi disowning ɗinta? ‘Yata ce ba da na raina a hannuna, gudan jini na. Ina so in hukunta ta ne ta gane cewa ita duniya babu tabbas, domin duk wanda take ikirarin tana son ɗansu. Za mu ga wanda zai tsaya mata a matsayin maɗaurin auren. Ka dai yi haƙuri, zan haƙura bayan na gama hukunta ta. Da haka ku daina maganar ta. Allah ya kyauta. Please, don Allah ki ɗaga Jannat." Safina ta faɗa tana goge hawayen idanunta. Mami ta fito zama ta a gefe tana kallon Safina kafin ta ce, "Kin same ta kuwa? Ta ki ɗaga kirana kuma na san tana gani wallahi, amma zan sayi wani layin in kira ta. Ban san me yasa Jannat ba ta ɗaga kiran mu ba. Ni kawai zan fita in ɗauki Jannat in haƙura da auren don ba na son rayuwar ‘ya'yana ta salwanta." Haba Momi, idan kin tafi me mutane za su ce? Ba na son a ɓata image ɗin wannan gidan. Don haka zan ɗauki ta koma gidana kafin Abba ya haƙura. Kina ganin mijinki zai yarda da haka? Ba na so ke ma ki zo ki samu matsala da mijinki. Momi, kada ki damu, insha Allah babu abin da zai faru. Kawai ki ci gaba da yi mana addu'a. Shikenan, Ubangiji ya muku albarka, ya sa ku gama da duniya lafiya. Amin Momi, bari na tashi na tafi, idan ya so sai na biya ko gurin masu saida katin waya ne na ari waya na kira ta. Duk abin da ake ciki zan sanar da ke. To Allah da yi mana jagora. Amin. Tana tsaye jikin miro tana tsane ruwan fuskarta da ƙaramin tawul. Wayarta da ta fara ringin ta kalla tare da ɗauka. Ɗagawa ta yi gami da kara a kunne. "Hello?" Jin muryar Safina ne ya saka ta ƙara ganin lambar. "Janet, me muka miki da kike kin ɗaga wayata?" Shiru ta na ɗan lokaci kafin ta ce, "Wallahi Safina, ba na son ɗaga muku hankali ne. Kina cikin tashin hankali kina tunanin zan zauna cikin jin daɗi? Wallahi idan har kina cikin ɓacin rai, ni ba zan taɓa jin daɗi ba. Dadi ya kore ni Safina, na rasa madafa, kowa na je gurinsa baya karɓa ta. Ya ilahi, yanzu dai kina ina?" "Ina Royal Hotel." "Ok, ki jira ni yanzu zan zo. Mene room ɗin number naki?" "Ɗaki mai namba 105." "To shikenan, ga nan." Karasa shiryawa ta cikin kuka sannan ta kwanta a gadon ta ci gaba da kuka mara sauti. Bayan minti 30, jin knocking ne ya sa ta miƙe tare da buɗe ƙofar. Ai kuwa suka rungume juna suna kuka. Sai da suka yi mai isar su sannan suka goge hawayensu. "Daga gida nake, amma har yanzu Daddy fushi yake da ke. Na san na yi kuskure na bijirewa maganar Daddy, amma me yasa ya kasa haƙura da na bashi haƙuri? Zuciyata zafi take Safina, na rasa tudun dafa kamar ban da dangi a Kano. Ki yi haƙuri Jannat, na san da a ce dangin Momi ne ba su taɓa yi miki haka ba. Amma shi ma Daddy ɓacin rai ne ya saka shi faɗin haka, kuma insha Allah zai huce. Har zuwa wani lokaci kenan, har san ta zaman hotel mutunci na ƙara zubewa a idon mutane. Za ki zauna a gidana har zuwa lokacin da zai haƙura." "Haba Safina, ta zan zauna a gidanki sati ɗaya da aurenki? Mijinki ma ba zai taɓa yadda ba." "Zai yadda insha Allah, tashi ki haɗa kayanki kawai." Trolley ɗinta ta janyo, Safina ta taya ta suka ɗauke 'yan kayan da ba su cikin trolley ɗin suka mayar da su. "Ina sauran kayan naki?" Safina ta tambaya tana kallon ta. "Na bar su a gida, ban san ina zan je ba. Ta zan ta cewa Anti Mami ne ta ɗebo min kala bakwai." "Ok, sai kawai ki riƙa saka nawa ko?" Murmushin ƙarfin hali ta ji wani irin sun ƴar uwarta ya mamaye ta. Ɗago sleeping eyes ɗin sai yana kallon abokin nashi da ya shigo. "Fahad, ka ƙaraso kenan?" "Eh mana, dole na ƙaraso tunda na lura har yanzu akwai damuwa a tattare da kai. Duk ka bi ka rame sai ka ce mace." Kujera ya nuna masa ne ya ce, "Zauna dai mu yi magana." Ajiyar zuciya ya sauke lokacin da Fahad ya zauna. Sun koyar da kai ya ƙasa, Fahad ya zuba masa ido kawai yana jira ya faɗa masa damuwarsa. "Fahad, ina cikin damuwa kuma kai ne aboki mafi kusanci da ni. Don haka kai ya kamata in fara tunkara saboda neman shawara." "Ok, Go on, me yake faruwa? Fahad, tunda na auri Farhan amma ba mu taɓa zama a matsayin mata da miji ba. Are you sure? Khalil, kanka ɗaya kuwa? Ba za ka gane ba abokina, yarinyar she just 17 years and duk ƙanwar Jannat ce. If a ce ma 10 years gare ta, ina ruwanka? An mata aure kuma an san me ke faruwa a cikin aure, ka yi enjoying kawai. Ta zan fuskanci Farhan? He is your wife, ko ka manta hakan? Ƙanwar Jannat da nake kallo na a matsayin yaya kuma ita zan ci in kusanta? Ni fa shi yasa ko abincin ta bana ci don kar ta ga fuska. Da zama Fahad ya sanne ya ce, kana cikin tsinuwar mala'iku inda ba za ka ba wa yarinya haƙƙinta ba. Maybe ma she has feeling on you, kana zaluntar ta. Ina jin kunya gaskiya. Kai fa namiji ne, wace kunya a ra'ayin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shikenan, zan jarraba. Yau ba gobe ba. I will do my best. Okay, Allah ya kuma ba ku zaman lafiya. Tana zaune a gefen gado tana waya, Jannat ta fito daga towel. Tana ɗaure da towel iya cinya. Mommy, ga Jannat ɗin, yanzu ta fito daga wanka. Safina ta faɗa tare da miƙawa ta ƙarasa inda Jannat take. Hannu Jannat ta saka jikin towel ɗin ta goge sannan ta karɓi wayar. Ta kara a kunne, hawaye cikin idanunta. Mommy, ta furta lokacin da wasu hawaye masu zafi suka sauka akan kuncinta. Daga ɗaya ɓangaren Mommy ta ce, Jannat, me yasa idan na kira ki ba ki son ɗagawa? Mommy, ba na son hankalin ki ya riƙa tashi, amma Mommy, dan Allah, ki ba Daddy haƙuri akan abin da na aikata. Kada ki damu, na san nan da kwanaki kaɗan zai huce ya ce ki dawo gida. To Mommy, amma fa ki rage damuwan nan kar wani ciwo ya same ki. Mommy, yaushe za ki je duba Sa'ad? Na ji an ce an kusa sallamar shi. To ki shirya gobe sai mu je da yamma, amma ki fito titi sai in ɗauke ki. Na gode Mommy, a gaida Ummu. Za ta ji, ki riƙa daga kira na. To Mommy, insha Allah. Ta faɗa tana murmushin jin daɗi. Katse kiran ta yi sannan ta ajiye wayar. Tana shirin yin magana aka turo ƙofar aka shigo. Ganin Ahmad ne ya saka ta ji kamar ta nutse, kuma ya tsaya ya kalle ta. Sannan ya kalli Safina ya ce, ki same ni a ɗakina. Juyawa ya fita, Janna ta ce, amma baki faɗa masa na zo ba ne? Duba yadda nake ya shigo. Dariya Safina ta yi sannan ta ce, sorry dear, maybe ya manta da ke ne yana mararin ganin matarsa. Amma at least sai ya yi knocking ko sallama kafin ya shigo ko? To wai menene ɗaga hankali, kin san da Ahmad ba zai taɓa jin komai game da ke ba, domin ya san ke ƙanwata ce ciki ɗaya. Ni da gaskiya bana son irin haka. Oho miki, ki buɗe clothes ki ɗauki kayan da kike son sakawa. Ni fa ba zan ɗauki kayan da yayi Ahmad ya yi miki ba, salon ya ce na saka kayan matar shi? Da akwai wanda ni na yi, akwai wanda muka yi tare, kin gani ba zan biye miki ba. Bari na yi gurin mijina. Fita ta ita kuma Janna ta yi murmushi da bai kai zuci ba, dan ba ta so ta nuna wa Safina ɓacin ranta. Gaban madubi ta tsaya tare da janyo kirim. Tana tura ƙofar ya tashi ya ƙaraso tare da rungume ta tsam a jikinsa. You are humbly welcome, my beloved husband. Ta faɗa tana kwantar da kanta a ƙirjinsa. Thank you, sweetheart, I miss you. Same here, amma yau na ka dawo cikin shauƙi, lafiya kuwa? Na tsinci kaina a hakan shi yasa na dawo gida gurin matata. Murmushi ta yi cike da jin kunya. Ta ɓangaren Jannat kuwa bayan ta shirya falo ta fito. Ba ta kowa ba, kai tsaye ta nufi kicin. Ta haɗa ruwan tea ta sha saboda cikinta ya ɗan warware. Tana nan zaune tana kallon TV, jefi jefi kuma tana latsa wayarta. Kusan awa guda sannan Safina ta fito. Da ido Jannat ta bi ta har ta zauna. Sorry Jannat, na baki ke kaɗai. Kar ki damu, amma yana kin canza kaya. Eh, ai da tun da kin bin da ido na san sakin tambaya, to wanka ne. Amma kuma kika ce ba za ki ba tunda kin yi ɗazu sai yamma ko dare. To kuwa yanzu mijina ya buƙace ni, kin ga kuwa ai dole na yi wanka. Hannu Jannat ta saka ta rufe baki sannan ta kalli Safina ta ce, to abin magana iya haka. Ke kika so a yi, amma kin tambayi mata aure dalilin wankanta? Yi haƙuri Hajjaji, na manta ne. Ta faɗa tana murmushi. Har za ta sake magana sai ga Ahmad ɗin ya fito. Da wani kallo ya bi Jannat kafin ya zauna. Yayi Ahmad, ina wuni? Jannat ta furta cikin girmamawa. Lafiya lau Jannat, ya kike? Alhamdulillah, ta faɗa cike da mamakin yadda ta ga ya saki fuska suna gaisawa. Ita da ta san ya Ahmad akwai tsare gida. Jannat, ki saki jikinki a gidan nan, ki ɗauke ni tamkar yadda kika ɗauki Safina. Kar ki ce ba za ki sake a nan ba, ki kaddara nan ma gidanku ne. Murmushi ta yi cikin jin daɗi ta ce, to yaya Ahmad, na gode matuƙa. Ku kaɗai ne ba ku guje ni ba, ba zan taɓa mantawa da ku ba. Kada ki damu, Safina ta yi min bayanin komai, kuma shi ma Daddy a hankali zai haƙura da yadda Allah. Allah ya sa. Tana kwance a three-seater ta rungume fulo, idanunta na kallon guri ɗaya, yayin da zuciyarta ta antaya tunanin ina son Khalil. Ke ni fa ban taɓa son wani ɗa namiji kamar yadda nake son shi ba. Gashi kin ga har mun gama tsara yadda rayuwar aurenmu za ta kasance. Hatta fiyan na gidan ni ce na faɗa masa a saka wallpaper copy. Tuno maganar Jannat ta ƙara kallon ɗakin sannan ta ce, kana naka, Allah na nashi. Jin knocking ne ya saka ta tashi. Ta san Khalil ne ya dawo.
Da haka ta ƙara gyara hular kanta sannan ta buɗe ƙofar. Kallon kallo suka tsaya kafin ta karɓi jakar da ke rataye a kafaɗarsa ta matsa gefe ya shiga. Mamaki ne ya cika ta dan bai taɓa bata ma. Haka na ita ma bata daina attempting ɗin karɓa ba. A kujera ya zauna tare da lumshe idanunsa sannu da zuwa. Ta fita tana kallon sa. Ɗan buɗe idon ya kalli ta sannan ya ce, "Farhan, ya gida? Yau kuma ko da yayi Khalil ya sauko?" Ta tambayi zuciyarta. "Lafiya lau. Za ka yi wanka kafin ka ci abinci?" "Eh, a haɗa min ruwan wankan." "Ok," ta faɗa cike da mamaki da kuma jin daɗi. Bayan minti 30, suna zaune akan dining chair suna cin abinci, ita kuma ta kafe shi da ido. Ɗan kallon ta ya sannan ya ce, "Ko na canza miki kamanni ne?" Murmushi ta yi cike da jin kunya ta ce, "A'a, kawai ina jin daɗi ne yadda yanzu ka sake da ni kake cin abinci na." Ɗan juya sleeping eyes ɗinsa ya sannan ya ce, "Farhan, rayuwa ce za mu yi da ke ta dindindin. Zance mu zauna muna jin haushin juna ko kunyar juna duk ba namu ba ne." Numfashi ta sauke sannan ta ce, "Yayi Khalid, ni da ba na jin haushin ka ko kaɗan. Duk abin da kaga ya faru to ba to muƙaddari ne kuma yana cikin littafin ƙaddararsa. Sannan na san Daddy ba zai taɓa min zaɓin da bai dace da ni ba. Gaskiya na gode wa Allah da ya azurta ni da kai a matsayin wanda zan aura. Tabbas na san yayi min zaɓi mai kyau. Har abada ba zan daina gode wa Allah ba. Khalil, wallahi har cikin raina nake ƙaunarka." Magana take ta yi masa amma san bai ji ba. Ya lalla duniyar tunani. Dan taɓa hannu ta yi saurin ɗagowa ya kalle ta tare da yin murmushi. "Yayi Khalid, na san tunanin Jannat kake yi." Ta faɗa tare da sauke kanta a ƙasa. "Ai yanzu babu wanda zan yi tunani sama da ke. Don Allah kada ki saka damuwa a ranki, kin ji? Ki rinƙa yi min uzuri, na san ke mai haƙuri ce." "Zan yi maka insha Allah, ba zan taɓa saɓa umarninka ba." Murmushi ya sannan ya ci gaba da cin abincinsa suna ta hira abinsu. Ɗago rigar ta kalla sai ta ji kunya ta rufe ta. Ta yaya za ta doshi Khalid da wannan kaya? Ki cire kunya Farhan, inda kina so ki ci ribar aure. Dole sai kin ajiye cewa Khalid kamar yayinki ne. Ki ɗauke shi kamar miji, idan ba haka ba za ki sake da ba ruwa. Ajiyar zuciya ta sauke sannan ta sa riga ta zame tawul ɗin jikinta. Rigar gaba ɗayanta shara-shara ce iyakar ta gwiwa. Hula ta saka a kanta sannan ta ɗauki dogon hijabi ta saka. A hankali take sauka takunta zuwa ɗakinsa. Sai da ta fara knocking ya mata iso, sannan ta tura ƙofar ta shiga. Murmushi ya saka mata, ita ma ta maida masa tare da sauke ƙwayar idonsa a ƙasa. Tashi ya kamo hannunta ya ƙarasa da ita bakin gadon. Hijab ɗin jikinta ya cire ya tsaya yana mata kallon irin mayin kallo. Ƙamshin turarukan ta saka ko gaba ɗaya sun mamaye ɗakin. Tana tsaye kanta na ƙasa ta haɗe hannunta guri ɗaya. Kana ganin ta kasan abu biyu sun mamaye ta, tsoro da kuma kunya. Hannu ya saka ya tallaɓo haɓarta. Lumshe ido ta yi don san ba ta so su haɗa ido. "Wannan shine darenmu na farko, ina fatan za mu fara morar aurenmu a wannan daren." Bata ce komai ba, ita ta zama tamkar mutum mutumi. Fuskar ta ya fara shafa cike da shauƙi kafin ya kai mata kiss a goshi. Cikin da tsuma ya fara, ta fara karanto salati a cikin zuciyarta. Wayo yayi Khalid ne yake mata haka? Duk ilahirin jikinta ya biya na babu abin da ke fita a ɗakin sai sautin numfashinsu. Ɗagowa ta kalle shi ta ce, "Please yayi ka." Bata ƙarasa faɗa ba ya saka hannunsa kan leɓenta. Kallonta idanunsa sun ƙara lumshewa. "Baby, I love you." Ya faɗa sannan ya sauke ta a gadon tare da kashe fitilar ɗakin. Buɗe masa ta yi da fara kuka saboda baƙon yanayin ta tsinci kanta a cikinsa. Cikin raɗa yake ba ta haƙuri ba tare da ya bar ta ba. A wannan daren kuwa sai da ya raba ta da budurcinta. Ya darji daren amarcinsa yayin da ita kuma ta darji kuka. Ƙarfe 5:15. Kira-kirayen sallar asuba ne ya tashe sa. A hankali ya buɗe idonsa ya kai dubansa ga Farhan wadda yake rungume da ita tana bacci. A murmushi ya tuno daren jiya ta tsorata sosai saboda bata san wannan rayuwar ba. Duk da cewa shi ma karin shi ne na farko amma shi namiji ne. Kallon ta yake yana ta shi mata albarka a cikin zuciyarsa. Ta kare masa mutuncinta, ya same ta a cikakkiyar mace kuma ya ji daɗin mu'amala da ita. A hankali ya janye ta ya ɗaura kanta a filon sannan ya tashi shiga toilet. Sai da ya fara yin brush sannan ya wanka ya fito. Ya kuma yi alwala. Har a wani ruwan yankan yayi sannan ya fito daga cikin toilet ɗin. Shirya ta yi ya zura jallabiya har lokacin bacci take. Kusa da ita ya zauna ya ƙura mata ido. Bai taɓa tunanin akwai ranar da za ta so ya fara son Farhan ba, har ma ya ji ƙaunarta har aka a cikin ransa. Sai ya ɗaga idanunsa ya furta, "Alhamdulillah." Hannu ya saka yana shafa kuncinta, a hankali ta buɗe idonta ta dare su akan shi. Aiko sai hawaye. "I'm sorry baby, kin ga lokacin sallah ya sa na tashe ki, ki daure ki sallah." A hankali ta furta, "Ba ni da lafiya, zazzaɓi nake." Hannu ya kai ya taɓa wuyanta. Sai a lokacin jikin nata da ɗan zafi. Bata ce komai ba, illai hawaye da ke kwaranya a idanunta. Bathroom ya koma ya ƙara haɗa ruwan zafi don ta samu ta gasa jikinta. Ya san ciwon nata baya rasa nasaba da abin da ya faru daren jiya. Ki Ki daure ki yi wanka sai mu yi sallah. Ya faɗa yana ɗago ta. Bata iya takawa ba sai shi ne ya ɗauke ta ya kai ta toilet ɗin. Sannan taimaka mata yi wankan ita ma. Da safe kuwa shi ne ya haɗa musu breakfast yana ta ririta ta yayin da ita kuma kunya ta hana ta haɗa ido da shi. Da masu sauraro, bari mu dakata a nan.
James the Blazer.
Su sun so ne in ya tashi kwai wahala, bai dawowa in yana gudun matsala. In ya sauka a kanka za ya zama kamar fitila mai haska ka, ya fi ma a baka dala. Wanda ya samu zai fi kyau a ce ya kula da dukan haƙƙi inda so halitta ne.
So kwai girma cikin sana sha fama, hagu da dama tun da ɗalibi ne nima. Batun da kake nawa ya tuna mini nima, ina jin ka sai jiki ya hau yin girma. Yanda ta so ni wai a yau ina zan sama, jarabta ce ta isken ban aure ba.
Na yi dukkan gini da hannaye na na rushe, ta yi mun ƙoƙari amma na yaba na kushe. An shayi mun gargaɗi na kula kunne na toshe. Yau gashi nan ta tafi ta bar ni ina hakan reshe. Na gane na kuskure na canza kala na bushe. So sun su ne zahiri ya tashi na hannun zaune.
Za na ɓoye ba, soyayya ta yi min rakiya, dukan kalamanta da ni kaɗai take tutiya. Ta shafa da idan babu ne waiwa ta ƙara soyayya. Na ɗauki duniyar so da faɗi kuma ya zo shi na shirya. Ashe ashe tunanin da na yi darasi zai ban a soyayya. Rashin da na yi can baya ne ba shakka gashi na ɗiba.
Mix by James.
Kada ku manta ku danna subscribe na channel ɗinmu mai suna Ash Multimedia domin ci gaba da samun ƙayyadattun shirye-shiryenmu haɗe da telefon Hausa na ƙwararrun marubuta. Mun gode.